Haƙƙin ‘'ya'ya akan iyayensu kashi na ɗaya. Tabbas Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambayi iyaye dangane da ‘'ya'yansu ranar ƙiyama kafin ya tambayi ‘'ya'ya dangane da iyayensu. Don haka kamar yadda uba yake da haƙƙi akan ɗansa, haka kuma ɗa yake da haƙƙi akan ubansa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa:
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Ma'ana, kuma mun yi wa mutum wasiyar kyautatawa ga iyayensa. Sannan kuma Allah yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare wa kanku da iyalinku wata wuta makamashinta mutane da duwatsu ne. Kenan wasiyar Allah da iyaye a game da ‘'ya'yansu ita ce gaba akan wasiyar ‘'ya'ya game da iyayensu. Don haka duk wanda ya sakaci game da koyar da ‘'ya'yansa abin da zai amfane su, ya rabu da su kara zube, to wannan tabbas ya munana matuƙar munanawa. Haka ya sa mafi yawancin taɓarɓarewar ‘'ya'ya da lalacewar tarbiyyarsu ya kasance ne ta ɓangaren sakacin iyayensu da rashin koyar da su farillan addini da sunnoninsa. Suka wulaƙanta su suna ƙanana, sai su kasa amfanar da su bayan girman iyayen.